Kabiru Gombe, wanda ya zo ya tafka ƙarya kuma ya yi jahilci a cikin maganganunsa game da Salatul Fatihi lima ugulika, kuma za mu tabbatar musu a cikin littattafan malamansu inda Salatul Fatihi lima ugulika ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lalle Kabiru Gombe, ka bani mamaki. Daman ka san idan ruwa ya ƙare wa ɗan kada, to sai dai ka ga yana ta bindin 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 bindin. To yadda muka fito social media, wallahi Kabiru Gombe ka shiga uku. Wallahi za mu yi ta nuna ma al'umma ƙaryarku da kuke yi da kuma jahilcin da kuke yi da. Yanzu ni mai ɓaro ta zan tabbatar da jahilcinka. A karatu na Larabci ma baka iya ba. Sannan zan tabbatar da jahilcinka, baka karanta littattafan malamanku. Wannan littafin tafsiri na Ibn Kasir. Ibn Kasir ɗaya ne daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyya, malamin su Kabiru Gombe. Kuma insha Allah zan karanta mai Salatul Fati a cikin wannan littafin ya ji. Amma bari in sanya muku ku ji irin jahilcin Kabiru Gombe, ku tabbatar da Kabiru Gombe jahili ne. Daman tintini rashin social media shi yasa ake ganin Kabiru Gombe a matsayin malami, amma wallahi Kabiru Gombe jahili ne. Ko nahwul wadi bai iya ba, an-nahwul wadi bai iya ba. Kabiru Gombe ko huruful jar bai sani ba, bai iya ba. Amma bari in tabbatar muku da wannan, bari sanya muku ku ji abin da yake faɗi.
Muhammadu ko aka ce ga Muhammadu. Tambaya anan, wani Muhammadu? Sai aka ce Alfatihu, wanda ya buɗe lima ugulika, abin da aka rufe. Da labarin tambaye ku, sanda annabi ya zo, Allah ya aiko annabi, kamin Allah ya aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Kamin a aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Bai rufe ba. Da aka aiko annabi ne sai aka ce daga ra'ayi mai an rufe. Kenan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya buɗe abin da aka rufe? Bai buɗe abin da aka rufe ba, domin kamin ya zo dama ƙofar wahayi a buɗe take. Amma da annabi ya zo sai aka ce an rufe. Daga baya sai Muhammadu Bakar ya zo, shi ma sai aka yi masa wahayi. Kenan ƙofar wahayin nan da aka rufe, an sake buɗe ta ko ba sake buɗe ta ba? Waye ya buɗe ta? Muhammadu Bakari. Sai aka ce to Allahumma, ya Allah, salli kai salati ala Muhammadin, a bisa Muhammadu. Muna da Muhammadu guda biyu, akwai Annabi Muhammadu, akwai Muhammadu Bakari. Kamar an tambaya wani Muhammadu? Salatul Fati ba Annabi Muhammadu ake yi wa. Na fahimci an zo da sabon karatu yau. Ba Annabi Muhammadu ake wa Salatul Fati ba. Wa ake yi wa? Bari ku ji wanda ake yi wa. Bari mu karanta salatin. Allahumma, ya Allah, salli ka yi salati ala Muhammadin, ga Muhammadu. Kar ku manta, ba ce ala nabiyina ba. Ga wa aka ce? Muhammadu ko aka ce ga Muhammadu. Tambaya anan, wani Muhammadu? Sai aka ce Alfatihu, wanda ya buɗe lima ugulika, abin da aka rufe. Da labarin tambaye ku, sanda annabi ya zo, Allah ya aiko annabi, kamin Allah ya aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Kamin a aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Bai rufe ba. Da aka aiko annabi ne sai aka ce daga ra'ayi mai an rufe. Kenan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya buɗe abin da aka rufe? Bai buɗe abin da aka rufe ba, domin kamin ya zo dama ƙofar wahayi a buɗe take. Amma da annabi ya zo sai aka ce an rufe. Daga baya sai Muhammadu Bakar ya zo, shi ma sai aka yi masa wahayi. Kenan ƙofar wahayin nan da aka rufe, an sake buɗe ta ko ba sake buɗe ta ba? Waye ya buɗe ta? Muhammadu Bakari. Sai aka ce to Allahumma, ya Allah, salli kai salati ala Muhammadin, a bisa Muhammadu. Muna da Muhammadu guda biyu, akwai Annabi Muhammadu, akwai Muhammadu Bakari. Kamar an tambaya wani Muhammadu?
To, ‘yan uwa, kun ji dai abin da Kabiru Gombe ya faɗa da bakinsa, kuma jahilcin Kabiru Gombe ya fito fili. Ya ce wai Salatul Fati ba annabi ake yi wa ba, a Muhammadu Bakari ake yi wa Salatul Fati. Kuma Kabiru Gombe yana tunanin kawai wannan karatu nashi iyakan garin Ghana karatun zai isa. Kuma Kabiru Gombe yana tunanin wanda suke gaban shi kawai su ne za su ji wannan maganan nashi. To ga karatun ya iso har gare mu, kuma mun tabbatar da ƙaryar Kabiru Gombe. Babu inda 'yan ɗariƙa suke ma wani mutum salati bayan Annabi Muhammadu. Kuma Salatul Fati lima ugulika annabi ake nufi, ba Muhammadu Bakari ba. Ƙarya yake. Kuma ya ce alfatihin nan da ake faɗa, bari ku ji jahilcin shi ma. Da ya tashi sai ya ce, Kabiru Gombe, jahilcinka, Salatul Fati lima ugulika, Allahumma salli ala sayyidina. Sayyidina nan ka kai ka cire shi a cikin Salatul Fati, akwai sayyidina. Amma ka ce kai saboda ba annabi ake nufi ba shi sai aka ce Muhammadu. Kuma da ka zo saboda tsabagen jahilci, ba Muhammadu ba ne, Muhammadin ne ko Muhammadu in zaka yi naƙali. Akan karanta da Warshu, aka karanta da Hafsu. Idan ka zo a ƙa'ida na ilimin Larabci, Kabiru Gombe, bari in gyara maka. Idan ala ta zo, to sunan da zai biyo baya zai ɗauka kisra ne. Zai ɗauka kisra ne in dai ba mamnu'un min sarfi ba ne. To da aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, to alfatihi ne ba alfatuhu ba. Ba alfatuhu ba, nan ma na maka gyara. Kuma jahilci ne wannan gyaran, na jahilci ne, jahilci ya tabbata a gare Kabiru Gombe. Alfatihi ne saboda shigan ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ne ba Muhammadu ba. Sannan alfatihi ne ba alfatuhu ba. Amma alfatuhu kake faɗa saboda jahilci ya nuna maka, Kabiru Gombe, baka san huruful jarri ba. Akwai min, akwai ala, akwai rubba, akwai fauka, akwai ila. Duk inda suka shigo wannan huruful jarri ne. Ismin da zai zo baya in dai ba mamnu min sarf ba ne, irin su Makkata, irin su Aisha, irin su Ishaqa, irin su Yaquba, in dai ba ismi mamnu min sarfi ba, to wajibi ne sunan da zai zo baya ya zama ya ɗauka kisra ne. Amma jahilci ya tabbata a gare ka. Kuma ɗan uwa da kuka ji ya ce wai ba Muhammadul Bakari ake nufi da ake yi wa salatin ba Annabi Muhammadu ba. A wani makɗa, wani bidiyon ma da na saurara, Kabiru Gombe ya nuna tamkar shi Alfatihi lima ugulika ba wani abu ba ne face Imamul Bakari ake nufi. Ya shara da ƙarya, ya nuna cewa kwata-kwata wannan Alfatihi lima ugulika, tunda ya ce ba da annabi ake nufi ba, to yanzu za mu ɗauko a cikin littafin malamin su. Ga littafin malamin su, shine Ibnu Kasir, ɗaya daga cikin ɗaliban Ibnu Taymiyya. Za mu ji shin Alfatihi lima ugulika annabi ake nufi ko Imamul Bakari? Shin an samu Alfatihi lima ugulika daga wurin manzon Allah ko ba a samu ba? To gashi dai malamin su ne ya rubuta a cikin littafin da hannunsa. Saboda Kabiru Gombe ya tabbatar da baka san gidanku ba, kuma ya tabbatar da kai maha'incin addini ne. Wallahi tallahi kai Kabiru Gombe, kai da kanka ka san cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulika annabi Muhammad ake nufi. To bari ka ja a baka karatun. Ita Salatul Fatih lima ugulika, kamar yadda zan kawo bayani nan gaba in na sa ɗayan bidiyon da kake cewa amma Muhammad al-Bakari wahayi, zan zo bayani akai, kuma zan tabbatar maka a cikin littafin Al-Khulafa'ur Rashiduna, Tarikul Kulafa, zan kawo maka inda aka samu takarda daga wurin Allah ta sako daga sama, kuma ta zo ta ba da shaida wa wani cewa mutumin kirki ne. To wannan ba a kiran shi wahayi, dan Allah ya ma Muhammad al-Bakri ilhama na Salatul Fati lima ugulika. To kamun shi Allah ya yi ilhama ga wanda suka zo kamun shi, kamun Imam al-Bakri, har ma a cikin ilhamar da Allah ya yi musu ya saukar da takarda daga sama, an ma gafarta musu zunubansu. Za mu baka karatu, ko ba kwa karatu. To amma yanzu abin da nake so in nuna ma al'umma shine da ka zo ka sharara ƙarya, ka sharara ƙarya, Kabiru Gombe, ka ce wannan Salatul Fati, Alfati lima ugulika, ba annabi ake nufi ba, a Muhammadin, ba annabi Muhammad ake nufi, ana nufin Muhammad al-Bakri ne. To ka duba cikin tafsirul Qur'an al-Azimi na Ibn Kasir, mujalladi na 3, a cikin Suratul Ahzabi, ƙarƙashin ayar da Allah yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A cikin ƙarƙashin fassarar wannan aya, Ibn Kasir ya kawo hadisai, ya kawo salatai da dama wanda aka samu su daga bakin manzon Allah, banda ma salatul Ibrahimiyya, kamar irin su Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa zuriyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa zuriyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ma salatin annabi ne, kuma kaga ba salatul Ibrahimiyya bace. To an samu salatai da yawa daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga ciki da aka zo ƙarƙashin inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, sai Ibn Kasir sai ya ce rawainahu, mun rawaito wannan hadisi min ɗariƙi Sa'id bin Mansur, daga hanyar Sa'idu dan Mansur, Wa Yazid bin Harun, da Yazid ɗan Harun, wa Zaid ibn al-Hibbab, da Zaid ɗan Hibbab, salasatuhum, dukkansu su uku, an Nuhin, daga Nuhu bin Qaisin ɗan Qais, yace haddasana Salamatul Kandi, Salamatul Kandi ya ba mu labari, anna Aliyan, lalle Aliyu kanin manzon Allah, Aliyu Haidara, Aliyu bin Abi Talibin, kana yu'allimu nasa hadha du'a. Sayyidina Aliyu yana koya wa mutane wannan addu'ar, yana koya wa mutane wannan addu'a. Shi kuma Sayyidina Ali ya samo daga wurin manzon Allah, shine Allahumma dahiyal madahuwati, ya Ubangiji, ya Ubangiji dahiyal madahuwati, mai shimfiɗa abin shimfiɗawa, wa bari al masmukati, wanda yake mahaliccin duk wasu abubuwa da suke a kakkafe, wa jabbarul qulubi ala fitratiha, mai tilasta ma zuciya a bisa halittanta, a bisa halin da take ciki, shaqiyaha wa sa'idaha, ta kirki da ta banza. Ija al shara'ifa salawatika, ka sanya mafi ɗaukakan salatotinka, wa nawami barakatika, da kuma mafi gwaggwaɓa, mafi ɗaukakan ainihin albarkacinka, wa fada'ila ala'ika, da falalan ni'imominka, ala abdika, a bisa bawanka, wa rasulika, manzanka. Sai ce alfatihi lima ugulika, wanda ya buɗe abin da yake kulle, wal katim lima sabaka, cikamakin wanda ya rigaya, wal mu'linil haqqi bil haqqi, mai bayyanar da gaskiya da gaskiya. To ga ruwayar Salatul Fati, alfati lima ugulika nan da kace ai alfati lima ugulika ba da annabi ake ba, da Muhammadu Bakari ake. To ga ta daga Sayyidina Ali, shi kuma ya samo daga manzon Allah a cikin littafin malamin ka Ibn Kasir. To kaga wannan ya tabbatar da jahilcin Kabiru Gombe, da tattafan malaman ka ma baka sani ba, ya tabbatar da cewa kai jahili ne. Gashi a cikin littafin ka, mun baka karatu a cikin littafin ku, mu ba ma yin kwanmu sai da zakara. Zan sanya muku wani bidiyo shi ma ku ji inda ya wancan bayanin, daga nan in zo in tabbatar da jahilcin Kabiru Gombe. Bari in sanya muku ɗayan bidiyon. Bari in sanya muku ɗayan bidiyon. Gashi nan.
Na zo na samu haziƙin matashi Sheikh Alkanawi yana wa'azi akan wannan mimbari, kuma ya ɗauko wasu manyan matsaloli na aƙida ya yi magana a kansu, musamman salatin nan da ake ta rigima a kan shi, Salatul Fati. Kun san an daɗe ana rigima a kan shi, amma abin da zai baka mamaki shine Salatul Fati aka ce tafi Ƙur'ani. Alaramma, shekarar ka nawa kana bugawa kamin ka haddace Ƙur'ani? Shekaru masu yawa. Har ƙwaƙwalwa alaramma sai da aka yi shekaru ana bugawa kamin ya haddace. Me da ka kai ko sai da ka samu malami ya karantar da kai, sai da ya je gaban gangaren gangaren suka karantar da shi. Da Allah taron ku nan waye ya je makaranta aka koya masa Salatul Fati? A ina kuka tsinci matsiyaciya?
To a nan kun ji abin da Kabiru Gombe ya faɗa, kuma ƙarya ne, ƙarya ne, ƙirƙiran ƙarya ne. Babu inda aka ce Salatul Fati ta fi Ƙur'ani. Kalmar da aka yi amfani da shi ma ta'adilu, ta'adilu takan yi daidai, takan yi daidai, amma tafi, wannan kalma ce daga bakin Kabiru Gombe. Wannan kalma ce daga bakin menene? Daga bakin Kabiru Gombe. Amma zancen tafi, ta'adilu, malamai na cikin ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani sun yi mabambantan bayanai akan abin da ake nufi da haka. Amma a ce wai Salatul Fati ta fi Alƙur'ani, wannan ƙarya ne. Babu wanda ya faɗa Salatul Fati ta fi Alƙur'ani. Ka je ka duba cikin littafin Maulana Sharif Saleh a Takfir, za ga inda ya bayani akan cewa Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya ce maka wai Salatul Fati kafa ɗaya ta kai harafin Ƙur'ani ma, to wannan mutumi kada ka gasgata shi. Amma ka Kabiru Gombe da yake maƙaryaci ne, gashi ya ce Salatul Fati wai ta fi Alƙur'ani. Sannan kuma daga cikin bayanan Kabiru Gombe Za ka tabbatar da cewa tataccen maƙaryaci ne, tataccen maƙaryaci ne, kuma bai san ɗariƙa ba, bai san abin da ke cikinta ba, bai san littattafan malamansa ba, bindin bindin kawai Kabiru Gombe yake yi. Shi yasa yanzu ruwa ne ya ƙare ma ɗan kada, ya rasa abin da zai faɗa a mimbarin da ya hau, sai ya zo yana ƙirƙiro abubuwa na menene na ƙarya. Kuma insha Allahu rabbi za mu bayyanar da jahilcin Kabiru Gombe a cikin wannan bidiyo kamar yadda muka yi alkawari. Bari mu bakku da shi ku ci gaba da jin bayanin shi.
Ba za ka taɓa jin wannan makaranta ya je koya masa ba, akan hanya ya tsince ta. Hausawa suka ce tsintattan mage ba ta mage. Bai yiwa abin da aka tsinto a ce ya fi Ƙur'ani mai girma maganar Allah. Wannan rashin hankali ne. Wani zai ce to ai salatin annabi ne, kuma an yadda ka yi amfani da larabcin ka kai wa annabi salati matuƙar kalmomin suna da kyau. Wannan haka yake, amma ba irin salatul fati ba. Idan ka yi amfani da bakinka ka rubuta salati kalmomin masu kyau, amma sai ka ce Allah ne ya saukar da shi, to wannan salatin naka ɗan ta'addan salati ne, ba za a yi shi ba. Amma idan ka ce ni ne na rubuta na ijtihadi, sai a yi, za a samu lada. Ga salatai nan da yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da malama suka rubuta da kalmomi masu kyau, babu malamin da ya inkari a kai. Amma wannan wani ne ya sha shayi ko ya sha koko ya rubuta, amma kuma sai ce Allah ne ya saukar. Idan ba su yadda ba, su ce ƙarya muke, ba su ce Allah ne ya saukar ba, mu nuna musu wuri. Idan ba mu nuna musu ba, su kai mu kotu mu nuna. Duk ɗan bid'a da ke garin Kumasi da yake ganin ƙarya muka da muka ce ‘yan ɗariƙa sun ce salatul fati saukar da ita aka yi, yana rubuce a cikin littafin su Jawahirul Ma'ani. Duk ɗan bid'a da yake da jayayya akan wannan bai yadda ba, dan girman Allah ya kai mu kotu mu nuna inda aka rubuta. To yaya za ka ka rubuta abu da hannunka sannan kuma ka ce Allah ne ya saukar? Dan ka rena wa mutane hankali kuma ka ce ai ana iya rubutawa. Kai da ka rubuta cewa kai Allah ne ya saukar. Alaramma, menene hukuncin wanda ya rubuta abu da hannun shi sannan ya ce Allah ne ya saukar? Jikin suratul Baqara.
To alhamdulillah ƴan uwa, mun ɗan sama tsokaci na haske, amma za mu yi bayani game da wannan ƙarya da Kabiru Gombe ke shararawa cewa wai Salatul Fati an ce saukar da ita aka yi kamar saukarwa na wahayi. Salatul Fati lima gulika, shi Muhammadu Bakari shi ne ya shiga halwa ya roki Allah ya bashi wani salati mai falala, aka saukar mai da ita saukarwa ta ilhama. Ƙofar ilhama har gobe a buɗe take, amma ƙofar annabta falaisa nabiyyun ba'dahu bil mashi'ati, babu wani annabi bayan manzon Allah. Duk wanda ya da'awan annabta bayan annabi kafiri ne. Kuma ka roki Allah ya saukar maka da wani abu daga sama, wannan ba bakon abu ba ne, ba bakon abu ba ne. Dan wani abu ya sauko daga sama bai zama wahayi. A matsayinka na bawan Allah, kai ba annabi ba, za a iya samun waliyi, za a iya samun sharifi, za a iya samun maɗaukaki. Idan Allah ya sauko maka da wani abu, ba sunan shi wannan wahayi ba. Wahayi ba amma kowa wahayi sai annabawa. Amma idan Allah ya sauka maka da wani abu matsayinka na babban mutum, wani matsayinka na waliyin Allah, wannan babu laifi. To bari mu tabbatar da jahilcin Kabiru Gombe. Kabiru Gombe, ka je ka duba cikin littafin Al-Khulafa'ur Rashiduna, Tarikul Khulafa, Tarikul Khulafa na Imam Suyuti, ka je ka duba, zaka ga lokacin da Umar bin Abdul Aziz ya rasu, shi Imam Suyuti ya kawo a cikin Tarikul Khulafa, ya ce bainama shi Umar bin Abdulaziz tabi'i ne, wanda zamanin shi adalci ya isa dukkanin sasannin inda yake shugabanci, inda yake jagoranci. To a lokacin da ya rasu, an ɗauke shi, shi tabi'i ne, an je ana sa shi a cikin makabarta. Imam Suyuti ya kawo a cikin Tarikul Khulafa, sai ga takarda tana saukowa daga sama, tana saukowa daga sama, takardar ta faɗo kan kabarin Umar bin Abdulaziz.
Wayannan tabi'ai da suke rufe shi suna buɗewa sai suka ga an rubuta aminci, aminci daga Allah zuwa ga Umar dan Abdul Aziz daga wuta. Umar dan Abdul Aziz ba dan wuta ba ne. Wannan ka je ka duba cikin Tarihul Kulafa, idan baka gani ba ka zo ka ce mai ɓaro ta yayi ƙarya. Bayan karanta maka nassin ma matanin abin da ainihin shi Imam Suyuti ya kawo a cikin Tarihul Kulafa. An gane ko? بينما نحن نسوي التراب على قبر عمر بن عبد العزيز استقط علينا كتاب ورق من السماء فيه بسم الله الرحمن الرحيم أمان من الله لعمر بن عبد العزيز من النار. Yace yayin da muke daidaita ƙasa akan kabarin Umar bin Abdulaziz, sai ga wani littafi daga sama, takarda daga sama ta faɗo, an rubuta a ciki da sunan Allah mai rahama mai jin kai, aminci daga Allah, Allah ya tabbatar da Umar ɗan Abdulaziz ba ɗan wuta bane, Allah ya tsare shi daga shiga wuta. To wannan takardan da aka saukar da rubutu daga sama, sai a ce Umar bin Abdulaziz ya zama annabi? A'a, tsabagen adalci da zaman shi waliyi ne Allah ya saukar da wannan wahayi, Allah ya saukar da wannan takarda ta hanyar ilhama, amma ba kuma ainihin ana nufin wannan takardan ta annabta ba ce. Saboda Kabiru Gombe, jahilci ya tabbata a gare ka, littattafanku baka sani ba, sannan baka karatu, ka zo kana yin abubuwa waɗanda an wuce wannan version ɗin, all version. Ƙwaƙwalwarka ta rage aiki, daman ba abin da ke cikinta sai ƙarya, sai wasa, sai ka sa mutane dariya. Bacin kuma duk mutumin da yake yin wa'azi dan ya sa mutane dariya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce neman wurin zaman sa wuta. Duk wanda yake sa mutane dariya, ya zama yana yin wani karatu dan ya sa mutane dariya, to dan wuta ne, inji manzon Allah. To saboda haka ƴan uwa, mun samu matsalan haske, hasken mu ya ɗauke, za mu dakata a nan. Amma dai mun san kowa ka muka bari, insha Allahu rabbi. Wannan bakin jahili Kabiru Gombe da ya zo ya jahilci, mun tabbatar da jahilcin shi a cikin littafin su. Kuma alfati da ma'agulika, wallahi ƙarya Kabiru Gombe yake, ba kowa ake nufi da alfati da ma'agulika ba, shine Annabi Muhammadu.